Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aiman. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin na mai suna Ɗan Minista, wallafar shahararriyar marubuciyar Husba Ahfana, wanda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Iya take cewa, ashe dai Miss Miss ana da mutunci da kirki, ko kai fa, ashe dai ni ma muƙaminka na kiran maguna a gwamnati zai min rana, ban sani ba, gashi har maka ka biya mana za mu je, ai dole na ci gaba da tara maka maguna, wallahi suna nan na sa an ware wani kewaye a gidan Umaru, ina tara masu, na san wasu ma yanzu kan na koma gida sun haihu, duk sai ka taho da su, in ka je in ka kai wa gwamnati magunan ta biya ka kuɗin su, na bar maka kai amfani da kuɗinka, naka ne, ni na baka. Ta fashe da kuka. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Hajiya Fatima da Baffa me za su yi in ba dariya ba, shi ma minista dariya yake yi. Hajiya Fatima ta ce, iya me abin dariya, ai kuwa dole Miss Miss in ya je ya taho da magunan nan da kika tara masa. Ki je ki kwanta ki huta, gobe sai zuwa gidan su Shatuwa zaman ɗaki, ko kin fasa yi musu zaman ɗakin? Baffa ya ce, kin ga Fatima, wallahi kar ki zugo ta, kin ga ta manta, kar a zo tafiya ta ce ba za ta tafi ba, kin san rigimar ta. Tashi kowa ya zuwa bacci. Hajiya Fatima na shiga ɗaki, minista ya biyo bayan ta ya shigo ɗakin. Sai dai ta yi an rungumo ta, murmushi ta yi ta ce, Miss Miss abokin iya ikon Allah, sirikin Shatuwa uba a wajen Nabil. Ya ce, ai ni Fatima yanzu ba ni da bakin magana wallahi. Kunyar ki nake ji da ta Baffa. Ga Shatuwa ita ma koya za ta ɗauke ni? Fatima, Allah ya miki albarka. Ke mata ce ta gari, kuma uwa ta gari. Kin yi ƙoƙarin ganar da ni akan abubuwa da dama, amma idona ya rufe. Sai yanzu Allah ya ganar da ni gaskiya. Wallahi na ji daɗin yadda na ga Nabil ya canja, kuma na ji daɗin yadda kowa ke yabansa. Mutane da dama na tarata su yi min godiya akan abin da Nabil yake musu na alheri. Ni ma na ga canji ta yadda yanzu muke magana da shi. Yanzu Nabil har gaishe ni yake, har ƙasa, kuma yanzu na ga duk ya daina halayyarsa. Me kike so na yi miki don na nuna miki irin jin daɗin da na yi na ƙoƙarin ɗora mu akan hanya da kika yi? Komai kike so ki faɗa zan miki. Kishiya dai babu ita, don ke kaɗai ce muradina. Ba ni da ra'ayin ƙara aure, kuma ni yanzu mijinta ce ne, ke kan ta ce ma duni ne. Ta ce mijina ni kai nake so da yarana, ku ne abin so na. Fata na ni dai ka ɗore abin hanyar gaskiya, daga kai har yaranmu, komai ma jin daɗin duniya ka wadata ni da shi. Roƙona ɗaya, ka taya ni gyara rayuwar Nabil bisa hanya madaidaiciya da sauran 'yan uwansa, shine roƙona a gare ka. Ya ce an gama uwar gidana kuma amaryata, masoyiyata, ko me kika ce shi za a yi. Dariya ta sa ta ce, Alhaji kenan, mun fa girma da wannan, yanzu sai sababbin jini su Nabil da Shatuwa, jikoki nawa yanzu muke da su, ai tsufa ya kama mu. Ya ce ba wani tsufa wallahi, sai in ke ce kika tsufa, bari ma ki gani. Kafin su Nabil su ƙarasa gida, sai da suka tsaya yi mata siyayya mai yawa, ya jido mata kaya kamar ba gobe, daga na ci har na sawa. Daga nan gida suka shige, motocinsu na tsayawa, yaransa suka buɗe masa ƙofa suka fito. A gabansu bai ji kunya ba, ya riƙe mata hannu. Da ya ga bai masa ba, kara ta yi da jikinsa, ya rungume ta da hannu ɗaya, kamar wani zai ƙwace mai ita, suka shige cikin gida. Me yaransa za su yi in ba dariya ba? Suka ce oga ma fa ya bi hanya. Ku ga wannan kullum ikirarinsa ya tsani duk wata mace a duniya, amma yanzu shine mai rawar jiki akan mace, ba ma ya so a kalle mai ita. Sai wani haɗe rai yake yana wani kakkare ta, don kar a gane masa mata. Abin da ya fi bamu dariya, matar da aka ɗaura mai ita da ƙyar aka sha faman faɗa akan auren, wai yanzu shine ya dawo son matarsa. Ita ma ku ga yadda take ta shishshige masa, sun dawo son junansu. Ai mu yanzu sai godiyar Allah, oganmu ya dawo mutumin kirki, muna jin daɗin aiki da shi. Ɗaya daga cikinsu ya ce, kun ga mu kwashi kayan nan mu shiga da su, kar oga ya ji shiru, mu ɓata masa rai kuma, mu ma ya fita namu haƙƙin, ya ba mu kuɗi, mu yi wa namu matan siyayya. Da da ne ai oga ba zai bamu ba. Su Nabil na shiga falon gidansu, ɗaukan Shatuwa ya kamar wata jaririya, ya ɗakin shi da ita. A kan gadon ɗakin sa ya kwantar da ita, shi ma ya bi ta ya kwanta. Ƙurawa juna ido suka yi, suna murmushi. Shatuwa kasa daure kallon da yake mata ta yi, ta sa hannunta duka biyu ta rufe fuskarta da shi, tana ci gaba da murmushi. Hannu Nabil ya sa ya cire mata hannuwanta, ya rungumo ta ya sumbaci leɓɓanta, ya ce, "Kar ki min haka Aisha, farin ciki na, dan Allah ki daina rufe min kyakkyawar fuskar nan taki. Kin san irin kewar da na taki kuwa Aisha? Ban taɓa sanin mata rahama ba ne kuma ni'ima ne ku, sai ranar da na shiga kogin zumar ki mai daɗi. Daga ranar na gane ashe daraja kuke da ita a wajenmu. Wannan ranar ba zan taɓa mantawa da ita ba. Ta kafa min tarihi a rayuwata. Kuma wannan ranar ta sa na gyara abubuwa da dama a rayuwata. Kuma kika zo kika gudu kika bar ni, kika bar mijinki da ciwon sanki. Don Allah kar ki ƙara nesa da ni, don wallahi ba zan iya jurewa ba. Ki tashi mu je mu yi wanka, ni fa tare za mu yi. Kin ji?" Ya ƙarasa maganar da shagwaɓa. Maganar Amina ta tuna da take ce mata, "Sai fa kin yi haƙuri da mijinki, don wallahi shagwaɓaɓɓe ne tun yana yaro. Na san kuma yanzu tun da ya yi nesa da Daddy, ke ce yanzu wadda ya fi kusanci da ke. Na san ke zai dawo yi wa shagwaɓa, maimakon ke kaɗai kina masa, shi ma ya miki, zai yi." Shawarwarin da ta ringa bata a kan shi ta tuna. Iska ta ji an hura mata a ido, ta dawo daga tunanin da take yi. Ta ce, "Ni fa na yi wanka a gidan Momi kan na taho, don a gajiye muka dawo. Kasa daurewa na sai da na yi wankan a can. Ka je ka yi, ai muna tare, wata rana za mu yi." Shiru ya yi, ko me ya tuna? Sai ya murmushi ya ce, "To bari ni na tashi na je na yi, ni kaɗai." Tashi ya yi hau cire kayan jikin shi. Shatuwa na ganin haka, ta tashi ta fice zuwa ɗakinta da sauri. Dariya ma shi ta ma bashi, ya ce, "Yarinya, za ma ki daina jin kunyata. Dan ni tsarina da matata babu ‘yar jin kunya. Dole na gama cire miki ita gaba ɗaya, don wallahi cutar da mu za ta yi, musamman ni." Shatuwa na shiga ɗaki ta hau dariya ta ce, "Amma yaya Nabil ɗin nan baya jin kunya. Ni mamaki yake ta bani, kamar ba shi ne masifaffen nan ba, mai haɗe rai, kuma na ga da yana tare da yaran shi, haɗe rai yayi, ya koma yanda yake a da. Muna komowa daga ni sai shi, sai kuma ya saki fuskar shi kamar ba shi ba." Tashi dai ta canja kaya ta sa na bacci, ta yi duk abin da ya tace. Turaruka kuwa ta yi ɓarinsu a jikinta ba a magana, don Shatuwa ma'abociyar ƙamshi ce, tana son ƙamshi sosai. Ga Amina tunda suka je Amerika ba ta daina wa Shatuwa gyare-gyaren mu na mata ba, don gyaran da ta yi wa Shatuwa ko babar Shatuwa sai dai haka. Tana gamawa kwanciyarta ta yi, ta yi addu'a ta tofe jikinta, ta hau baccinta. Ta yi nisa a bacci ta ji ana shafa ta, ana yi mata wasu salo a jiki. Ta tsorata sosai, ƙara za ta saki, ya maza ya haɗe bakin su waje ɗaya. Ya ce, "Matsoraciya, ni ne fa, waye zai kwanta a kusa da ke in ba ni ba?" Tsoro ne ya daɗa kama ta, yadda ta ji muryar shi ta canja. Jikin shi har rawa yake, yana daɗa kashe mata murya. Jikinta ne ya hau rawa da ta tuno da ranar da ta sha wuya a wajensa. Hawaye ne ya cika mata ido, ta fara magana da ƙyar muryarta na rawa, ta ce, "Bacci nake ji, don Allah ka bar ni na kwanta na huta, ka je ɗakin ka kai ma ka kwanta. Ai na ga ko a da da muke a gidan nan, kowa ɗakin kwanansa daban." Ya ce, "Da kika ce Aisha, amma ban da yanzu, don wallahi ba zan iya ba. Ni tsari na babu raba wajen kwana da matata. Ki tashi mu je ki sha wani abu, ki sha ko wani abin ne mai ruwa, in ma ba za ki ci abinci ba. Ga kazar ki can na ga ko buɗewa ma baki ba, bare ki ci. Ki tashi, bana so ki kwanta da yunwa." Cikin shagwaɓar da bata san tana da shi ba, ta ce, "Ni bana jin yunwa. Ka san me Momi ta bani na ci daga dawowa ta yau? Har farfesun kaza ta bani na ci. Ni kaɗai ta ce wai ko Anty Amina kar na bawa ta ci. Ita ma ta yi mata nata. Sai da safe, ka je ka kwanta." Ta juya mai baya. Murmushi ya yi a zuciyarsa ya ce, "Duk wayanki Aisha, ba zan iya barin ki ba yau. Ƙarfin hali kawai nake tun da na kanki." Da ƙyar ya samu ya lallaɓa ta suka yi nafila, ya musu addu'a sosai ta zaman lafiya da samun zuri'a ta gari. Madara mai sanyi ya bata ta sha, da ƙyar sannan ya ja ta suka je suka kwanta. Daga nan labari ya canja tsakanin Nabil da Shatuwa. Ai kuwa ta faɗa ta ji a wurin shi. Hawaye ne yake ta zuba masa shi ma a idanun shi. Ga wani farin ciki da nutsuwa da yake ji a zuciyar shi. Addu'a kuwa ta sha ta a wajensa. A wannan rana ta yarda Nabil na son ta sosai kuma ya canja yanzu. Ya san darajar mace don yana nuna mata gata sosai wanda bata taɓa kawowa haka daga wajensa ba. Wanka ma shi ya mata, a jikin shi ta kwana. Motsi kaɗan ta yi sai ya tambaye ta menene, komai take so har gari ya waye. Ranar ko masallaci bai je ba, a gida suka yi sallar asuba tare, suka daɗa komawa bacci.
Ba su tashi ba sai da ƙarar wayar kiran Amina ta tashe su. Ta ce ta turo direba ya kawo masa abin kari. Ya buga ƙofar su ya ji shiru. Kuma masu gadi da yaransu sun ce suna nan, babu inda suka je. Har da tsokanarsa ta ce, ko lafiya ba ku tashi ba? Ko duk gajiyar tafiya ce da Shatuwa ta yi jiya? Wayar Nabil ya kashe yana dariya. Lokacin Shatuwa ta tashi ita ma, sai kallon fuskar shi take yi. Suna haɗa ido da shi, ta yi maza ta rufe idanunta. Sumbatar ta ya ce, amaryata ta kaina, kin tashi lafiya? Ya gajiyar tafiya? Yana dariya, me zan samu yanzu? Kukan shagwaɓa ta hau yi masa, ta ɓada jikin shi ta ce, bayan kai ne ka gajiyar da ni, ni babu wani abu da zaka samu a wajena. Fushi nake da kai, sai na kira Anti Amina da Momi, na kai ƙararka, ka wahalar musu da ni. Iya kuma na ga yanzu kana neman ƙwace min ita ko na faɗa mata bayan ka za ta bi. Dariya ya fara yana rarrashin ta ya ce, yi haƙuri Aisha, farin ciki na, fitilar rayuwata. Ai in kin yi fushi da ni zan shiga damuwa. Tuba nake, ke ɗin ce kike ruɗar da ni, ki sa ni na manta da komai, ke da daban ce. Na gode wa Allah da ban taɓa haɗa jiki da wata mace ba sai ke, kuma insha Allahu ke ce ta farko kuma ke ce ta ƙarshe. Na gode da Allah ya bani mata irin ki. Allah ya wa babba albarka da su Momi. Ba zan manta da ranar murnar haihuwata ba da na je Mazagai muka haɗu. A wannan ranar na riƙe ranar tana da mahimmanci a wajena. Kin gama siya rayuwata, kin samar min da jin daɗi da natsuwar da ban taɓa ji ba a rayuwata. Rufe idon ki matata, ki ga wani abu. Rufewa ta yi, makullin mota ne mai tsada ya danƙa mata a hannu, tare da wata gidan sarƙar daham dan ƙareriya. Ido ta buɗe ta ga abin da ya sa mata a hannu. Kallon shi ta tsaya yi, tana mamaki, ta kasa ma magana. Ya ce, kin fi ƙarfin haka a wajena Aisha, na daɗe da saya miki wannan kyautar. Sai maganar fara aiki na a asibitin da Daɗi ya gina min. Zan fara aiki in mun gama cin amarcinmu. Zan dinga duba bayan Allah ina taimaka musu. Shi ma duk a cikin kyautar da na yi miki ne. Da murnar dawowar matata gare ni, da jin daɗin farin cikin da kika bani. Shatuwa rasa bakin magana ta yi. Rungume Nabil ta yi, tana kukan farin ciki, tana ta masa ruwan addu'a da gode masa. Ya ce, ya isa haka matar Nabil, bari na ji na buɗewa ɗan aiken da Anti Amina ta turo ya kawo mana abin kari. Mun bar shi a tsaye tun ɗazu. Soyayya mai tsafta da burgewa Nabil da Shatuwa suke gudanarwa a tsakaninsu, inda suke burge kowa kuma ake alfahari da su. Har yawon shaƙatawa suka tafi cin amarcinsu a ƙasar waje, inda suka kwashe wata ɗaya a can, sannan suka dawo gida. Suna dawowa ba a daɗe ba, Nabil ya fara aiki a sabon asibitin shi da minista ya buɗe masa. Yana aiki sosai, yana taimakon marasa lafiya. Mutane na alfahari da shi, talakawa na yabansa sosai. Inda lokacin tafiya aikin hajji na yi, minista ya cika alkawarin da ya yi na zuwa aikin hajji da ya biya musu. Iya ikon Allah an sha ƙauyanci da koke-koke a Makka. Ko ina za a tana katarin Nabil da Shatuwa. In iya na wata rigimar ko ƙauyancin, dariya su minista suke mata. Sun yi aikin hajji lafiya sun dawo gida lafiya. Ba su daɗe da dawowa ba, Shatuwa ta samu ciki. Nabil ya yi murna sosai da su minista. Baffa na alfahari da auren Nabil da Shatuwa. Ya sa an rusa gidan iyayen Shatuwa, an yi musu ginin zamani na masu kuɗi. Iya nata gidan daban Nabil ya gina mata, yana taimakon 'yan garin su Mazagai sosai, inda kowa na garin mamaki yake yadda Nabil yake musu ɓarin kuɗi, yana taimakon su kuma baya ƙyamar su. Ƙawayen Shatuwa duk su ma an musu aure, yanzu Shatuwa ta zama abin alfahari a Mazagai, ko ina hirarta ake yi ita da Nabil. Ana sa musu albarka. Shatuwa ta ci gaba da karatunta na boko, haka take zuwa da ciki a jikinta, inda ta ci sa'a cikin ba mai laulayi ba ne. Fina tana nan akan bakarta, na ko ta halin ƙaƙa sai Nabil ya zama mallakinta, inda ta ɗau aniyar bibiyar lamuransa a ko ina yake, har Allah ya bata sa'a ta je har asibitin da yake aiki. Ta faki idon mutane ta shige cikin ofis ɗinsa, lokacin ya fita duba marasa lafiya. Dube-dube ta fara yi, ana haka wayar Nabil ta yi ƙara, ya manta bai tafi da ita ba. Ta ga sunan da ke ɗauke a fuskar wayar, ta ga an sa farin ciki na. Tana gani ta gane matar Nabil ce take kiran shi. Wani mahaukacin kishi ne ya kama ta. Tana dariyar mugunta ta ɗau kiran. Kafin Shatuwa ta yi magana, Fina ta ce, ke ba ki da hankali ne da zaki kira min saurayina a wannan lokacin? Ki mahaukaciyar ina ce? Muna holewa zaki takura mana? Wai ke ma wace ce da zaki dame shi? Muna nan a gidan da ya gina min, muna shaƙatawar mu. Kin gan mu nan a kwance muke yanzu. Bacci ya ɗauke shi, ya gama hutawa da ni. Kin gani a kwance a kan ƙirjinsa. Kai gaskiya mai Nabil ya iya soyayya.
Nabil nawa ne ni kaɗai, kar ki ƙara kiran shi, ko da wasa. Ƙit ta kashe kiran, tana dariya, yarinya duk abinki na san yau sai kin bar min Nabil, kuma dole ki ce ya sake ki. Nabil na buɗe ƙofar ya shigo, Fina ta ji tsoro, jikinta har rawa yake da ta gan shi. Bakar idon shi ta ajiye wayar, ta ɗau kukan munafurci, har da durƙusawa ƙasa tana roƙon shi ya taimaka ko aurenta ne ya yi. Da ta ga ya ƙi kula ta, jikin shi ta faɗa, ta rungume shi. Ƙoƙarin raba ta da jikin shi ya fara, amma ta ci kwaikwaye shi ta ƙi sakin shi. Tsawa yake daka mata yana mata masifa, ko akan ta ji tsoron shi, kar wani ya shigo ya gansu haka. Suna wannan halin Shatuwa ta shigo a ruɗe da tsohon cikinta, tana nishi, idon ta yayi jajir saboda kuka. Allah ne ya kawo ta lafiya, ko direba bata jira ya kawo ta ba. Da kanta ta tuƙa motar ta zo, ganin Fina rungume jikin Nabil, Shatuwa ta daɗa yarda da abin da Fina ta gaya mata a waya. Ita kuma dan makirci sai ta narkewa jikin Nabil tana kukan kisa. Shatuwa je ta yi kanta na juya mata. Sulalewa ta yi ƙasa ta sume, lokaci guda jini ya hau zuba ta ƙasanta. Ai Nabil luɗewa ya yi, bai san sanda ya wurge da Fina ba. Ya saki wata ƙara yana kiran sunan Shatuwa. Sai da na waje suka ji. Da gudu mutane suka shigo don ganin me ke faruwa a ciki, har da ma'aikatan asibitin. Taimakon gaggawa aka hau bata, aka wuce da ita ɗakin haihuwa da gudu. Nabil na biye da su, duk ya ruɗe, ya ma manta wani taimako ya dace ya bata. Yaransa ma shigowa suka yi da gudu suna ganin halin da ake ciki, suka san Fina ta haɗa wani makircin tsakanin Nabil da Shatuwa. Kama ta suka yi suka tasa ƙeyarta zuwa waje. Ɗaya daga cikin yaransa ya ce, mu je mu tsare ta har sai hankalin oga ya kwanta. Na san zai neme ta don akwai sa hannunta akan abin da ya faru. Yaran Nabil ne suka kira Hajiya Fatima da Amina suka gaya musu Shatuwa na naƙuda. Babu ɓata lokaci suka taho zuwa asibitin, ɗauke da kayan da za a buƙata na haihuwa. Ba su daɗe da zuwa ba, Shatuwa ta haihu, ta samu 'yan uku, duka mata. Nabil na kanta har ta haihu, bai yarda namiji ko ɗaya ya karɓi haihuwar matarsa ba. Zo ku ga murna wajen Nabil, Shatuwa ta haifar masa 'yan uku, duka mata, har da kukan murna. Zuwa ya rungume Shatuwa, yana kuka, ita kuwa ido ta rufe, ko ganinsa ba ta son yi, ita ma hawayen ne ke fitowa daga idanunta. Mai jego lafiya ƙalau ta sauka, babu wata matsala, an gyara ta an kai ta ɗakin hutu. Lokacin ne suka ga su Hajiya Fatima, Nabil zuwa yayi da gudu, ya rungume Hajiya Fatima, yana dariya da kuka, ya ce, Momi kin ga ikon Allah, ko Aisha ta farin ciki na ta haifar min 'yan uku, duka mata. Ashe ni ban sani ba mata zan fara haifa a yarana na fari. Na nuna wa mata tsana cikin rashin sani. Allah na tuba ka gafarce ni. Allah na gode ma da ka bani kyautar yara mata har uku. Amina ita ma baki ya ƙi rufuwa. Hajiya Fatima ita ma haka. Shatuwa ta ga gata kamar za su maida ta ciki. Kiran 'yan uwa da abokanan arziki Nabil ya hau yi, yana faɗa masa haihuwar. Minista da iya sun fi kowa murnar haihuwar. Minista gidan shi yasa aka dawo da mai jego da aka sallame ta. Iya gaba ɗaya ta dawo gidan minista da zama tana rainon 'yan uku.
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.